Bismillahirrahmanirrahim. So da zuciya. Babi na uku. Suka ɗauki babbar buta suka je can tsakar gidan suka fara wanke bakunan nasu. Daidai lokacin da Malam Ardo ya fito daga ɗakin Jimmamman yana sakin wata ƙatuwar bahaguwar hamma mai tattare da miƙa. Baffa, barka da safiya. Barka, ku matsa can haka. Ya za ku zo dab da ɗakin ta kuna wanke bakunan ku? Ya ƙarasa yana nuna musu yatsansa can ƙarshe kusa da ban ɗaki. Ba su yi musu ba suka matsa daga can ƙarshen suna wanke bakunansu. Atuwa da ke kallon su kar ta rabka dariya tana girgiza kai. Arɗa aure-aure kenan, wannan hular kuma koyaushe za ka canza ta oho. Sarai Arɗa ya san da shi take, don haka bai kula ta ba ya murtuke fuska yana zabga mata harara. Na ce a bani na karin kumallon mijin Jimmamman. Tana ina ne tsaleliyar amaryar, au, bazawarar taka? Arɗo dai bai kula Atuwa ba, sai ma shigewarsa ciki da ya kawai haɗe da jan labulen ya rufe rub. Na Jimmamman, cewar Jimmamman. Na'am amaryar Arɗo. Jimmamman ta sake murmushi haɗe da shigewa jikinsa tana shafa gemunsa da ya koma fari. Yau shinkafa da waken Fatsima nake so, da haƙarƙarin kaza sai zoɓonta mai garɗin daɗi. Arɗo ya ɗan zame jikinta daga nasa jin wata tsarfa tata ta daban. Haba Amarsu, jiya kika ci dabgen kaza kika ƙarashe da safe. Kika kora da lemun kwalba mai sanyi, da safe kuma kika ce kina son shayi da biredi mai yanka-yanka. Na siyo har da koyi. Jimmamman ta wani ɗaya ki sarara wa Arɗon naki mana. Jimmamman ta yamutsa fuska haɗi da kwararrabe ta tamkar za ta yi kuka. Ta shiga bubbuga ƙafafuwanta a ƙasan ɗakin, wanda takun sai ya sa Atuwa zura kanta ta taga tana leƙo ɗakin tamkar za ta hango su. ‘Yan iska, Atuwa ta faɗa tana gartsawa ɗan yatsan ta cizo. Yau ba za ku makaranta ba ne? Kai ya mama, satin banza ake. Idan mun je ma shara ce za ka yi sai wani satin. To su Bukari samarinsu ya za a yi su san kun dawo tunda a can hanyar makarantar suke? Kar ki damu mama, Sailu ta sanar musu a wayarta. Dama wai don ku samo na abincin rana. Za a san yadda za a yi kamar koyaushe, Sailuba ta faɗa haɗe da ƙudunduna jikinta da zani ta ci gaba da bacci. Su kuwa su Zara suna gama wanke bakunan su suka koma ɗaki. Dada ta haɗa musu shayi ta gutsutsura musu biredin da Hamma Modibbo ya kawo. A gurguje suka cinye suka shirya cikin kayan makaranta. Hamma Modibbo ya shiga ɗakin ya gaisar da Dada, su ma suka gaishe shi ya zaro ₦60 ya danƙa wa Zara. Ku raba 20-20. Har yau dai ɗan albarka, to an gode Allah ya saka da alkhairi ya ƙara maka buɗe. Miyatti miyatti Allah hukuma sa'a. Amin amin Dada. Mun gode Hamma, su Zara suka masa godiya. A tare suka fito ya shige ɗakin Atuwa su kuma suka tafi makaranta. Ya gaishe da Atuwa ya miƙa wa Hajara ₦60 ya ce su ɗauki 20-20 kowa. Farillatu bata fara zuwa makaranta ba. Ba godi bare na gode, haka ya ƙara ci tsugunnansa ya fice. Atuwa ta bi bayansa da tsaki tana taɓa baki. Can sai ga Arɗo ya fito daga ɗakin Jimmamman da kwanon abinci zai siyo mata abincin na gidan Fatsima. Atuwa da ke goge ƙafarta da ƙasa ta ja tsaki tana girgiza kai. Allah wadaran wahalalle, a haka za ka ƙare. Arɗo dai bai tanka ba, don yadda ransa ke a ɓace na abincin da Jimmamman ta sa ya siyo sam bai bi ta kan zancen da Atuwa ke yada masa ba. Haka ya fice yana haɗa rai. A hanya sai Allah ya sanya alkhairi ake masa na auren da ya ƙara. Haka ya ciyo bashin kebi mai shago ya sayo wa Jimmamman shinkafa da wake da haƙarƙarin kaza a gidan Fatsima mai abinci. Tun a hanya ya gwaigwayi kazar ya ci. Ya ɗan tsakuri loma ɗaya ya afa a bakinsa don ya san ba za ta ba shi ba horon yunwa take masa Jimmamman. Gaba ɗaya tun daga kan kaza kawowar biredi mai yanka-yanka da ƙwai bata ba shi ko kaɗan ba. Ya wanke hannunsa a bakin rijiyar hanya. A haka ya ƙarasa gida ya shige cikin ɗakin yana ɗashe baki. Ga shi tawon, Jimmamman na yauƙi ta karɓa tana ƙurawa abincin kallo. Ya na ga an gutsuri nan an kuma ɗebi abincin. Arɗo ya wulƙita idanu cike da in'ina ya ce almajiri na bawa. Allah ya tsina uban mai ƙarya. Fi sabilillahi me na tsinuwa kuwa amarsu? Daga ɗebawa almajirin. Ƙarya ne ga bakinka nan yana ƙamshin miyar kar ka sake min haka ka ji masoyina. A matsayina ta gaban goshinka ai ba haka ya kamata ka dinga yi ba. Arɗo ya kaɗa kai kawai yana kallo ta yi zaman dirshan ta cinye abincin nan tas. Ta cinye naman ta tsotse ƙashin har sai da ya zama gari. Tukun sannan ta saki ƙatuwar gyatsa haɗi da ɗora hannunta akan cikinta tana shafawa. Allah ya bar min kai mai gidana.
Arɗo da hawayen takaici suka ciko masa a idanu ya kaɗa kai kawai yana ƙwaƙulo dariyar dole. Yana mamakin yadda ta cinye uban abincin nan ba ta yi. Miƙewa yana gyara zaman rigar jikinsa. To ni na fita. To nawan Allah ya dawo min da kai lafiya. Kai tsaye ya fice. Atuwa na ta doka masa harara bai bi ta kanta ba. Jummamman na kallon ta ta taga. Ta fito da sauri da kibiyar kitso a hannu. Kanta mai ɗauke da kalba guda uku, ɗaya gefen kuma ba a kitsa ba. Hakan ya faru ne sakamakon an fara mata kalabar kafin a kawo ta gidan Arɗo. Lokaci ya ƙure ba a ƙarasa kalabe mata ba aka kawo ta gidan Arɗo. Sweetie darling, wash, ina yayi ne? Ta dubi Atuwa tana tambayar ta. Atuwa ta kalle ta sheƙeƙe tana taɓa baki. Jimmamman ta sake cewa, ko a hankali ya fice, don kar ya tashe ni a bacci, kin ga ya kawo min shinkafa da wake da haƙarƙarin kaza. Bayan na ci na ɗan kwanta a cinyarsa na sa shi susar kai. Ashe ya iya kitso, kin ga sai ya kalabe min uku. Na fara bacci ashe ya fita, don Allah ina yayi? Tunda ta fara magana har ta ƙarasa Atuwa salati take rabkawa. Gefe ɗaya kuma uban takaicin kalaman Jimmamman take ji. Haɗi da mamakin annamimanci irin na Arɗo, ashe har ya iya kalaba. Shekara da shekaru bai taɓa gwada musu ba. Kin ji yaya? Jimmamman ta sake tambayar Atuwa tana limshe idanu. Na haɗa ku ke da shi na kwashe muku albarka. Ta ƙarashe haɗe da jan dogon tsaki ta shige ɗakinta tana nanawa bayan ta duka. Jimmamman ta jima a tsaye tana dariya kafin ta shige nata ɗakin tana rausaya. Dada na kallon komai ta tagar ɗakinta, ita ma murmushin ta tana kambama makirci irin na Jimmamman. Atuwa kuwa tunda ta koma ɗaki take jera tsaki tana girgiza kai. Jira take kawai Arɗo ya dawo a yi mai yiwuwa akan abincin da ya siyo wa Jimmamman, da ma kalabe mata kai da ya yi. Ai kuwa Arɗo na dawowa da rana a ƙofar gida ya ci karo da su Sailuba sun yaɓe baki da jan baki, ɗan fenti kamar amaren akuyoyi. Ya dube su ya ja tsaki saboda takaicin kasancewarsu 'ya'ya mata. Kuma wai duk nasa ne. Yadda ya ɗebe su ya zubar haka suka kalle shi sheƙeƙe su ma suka yi tafiyarsu. Ya shige cikin gidan bakinsa na doka tsaki. Hularsa wata koriya ya manta a ɗakin Atuwa tun kwanakin baya. Don haka kai tsaye ya shige ɗakin na Atuwa. Yana shiga ta miƙa masa kibiya haɗe da jan rigarsa ta yi masa zaman daɓar a kan bencin da ke ɗakin. Kafin ma a ce komai ta wage gwaigwayen kanta da ke hamamin ɗoyin rashin wanki. Ta zauna a gabansa tana miƙa masa kibiya da hannunta na dama. Menene haka? Lafiyar ki kuwa? Arɗo ya tambaye ta cikin tsantsar sanin me ke damunta ko hauka take ne. Atuwa ta janyo hannunsa haɗi da sake ɗora masa kibiyar da ya jefar ta kuma juyawa tana murza fuska. Zauna ka kalabe min shi tas. Ni ba sai ina bacci ba ma. Arɗo zai yi magana Atuwa ta ɗaga ƙatuwar muryarta. Yadda na cikin gidan da maƙota kowa zai jiyo. Kalabe shi gida shida, carancas Arɗoɗo. Mamaki da takaici ne suka cika Arɗo, ya tattaro ƙasar rigar 'yar sharar jikinsa ya toshe hancinsa. Saboda yadda tsamin jikin Atuwa da kuma ɗoyin kanta ya dabaibaye shi. Idan ba zai yi kalaba shida ba, ka yi gida huɗu kawai. Ta ƙarasa faɗa tana sakarwa kanta ƙwaryar ranƙashin ƙaiƙayi da yake yi mata. Tukur Road, Nasarawa GRA, Captain Muhammad Muhammad Ebeno. Dan ƙareren gida ne da ya lamushe jerin gidajen bungalow, wato gidan ƙasa marar bene, a jere reras guda huɗu. Sai Islamiyya a gefe da kuma computer room. Can gaba da jerin gidajen kuma daga baya wurin swimming pool ne da liliƙa a gefe, gwanin ban sha'awa. Sai wani wajen na motsa jiki, da kana iya hango cikin wajen saboda gilashi ne ƙofofin gare-gare. Zaune Hajiya Jidda take akan doguwar kujera ƙirar Turkish Royal. Komai na falon Royal Designer ne, kalar light golden da dark golden. Haɗaɗɗen falo ne da ya amsa sunansa. Ya cika da kayan more rayuwa irin ta sahun masu farcin nan. Babu dogon jawabi domin babu ce kawai babu a gidan. Ta cikin 'yar talabijin ɗin da ke nuna hotunan bidiyon harabar cikin gidan da sansanin waje ta kalla. Ganin Amadi direba ya danno da kan hancin motar gidan, da sauri ta miƙe jikinta na ɓari ta shiga gyaggyara doguwar rigar lesin da ke jikinta. Tana sauraron shigowarsu. A hankali Addayo ta sauko daga motar bayan direba ya buɗe mata murfin motar. Sanye take cikin riga da zani na atamfa, ta yi lulluɓi da atamfarta mai dashi.
Matsayin mayafi. Ta cikin ɗan kwalinta da ya zame kana hango kanannaɗaɗɗen baƙin gashinta na Fulani. Kyakkyawar tsohuwa ce mai ɗauke da fuskar kamala. Tinƙis-tinƙis ta shiga dogara sandar hannunta. Masu aiki na biye da akwatunanta a baya. A haka ta shiga cikin gidan bakinta ɗauke da sallama. Wa alaikis salam, sannu da zuwa Addayo. Cewar Hajiya Jidda ta sunkuya har ƙasa cikin ladabi. Addayo ta ansa ta haɗu da zama akan doguwar kujera tana mai sake ɓantarar goron hannunta. Ina kuma yaran? Ta tambaya bayan ta mai da goron cikin ɗan tofin da ke jikinta. Ismail da Samir suna ofis, sai Bi da ke school. Safwan kuma ɗazu ya fita, cewar Hajiya Jidda. Ta amsa Addayo cikin ladabi. Tana ɗan murza tafukan hannunta da ta haɗa, sakamakon Addayon ba ta ɗaukar raini. Wace ce kuma Bi? Ba dai Bintu ba ko? Cewar Addayo. Hajiya Jidda ta shiga sosa saman girarta tana in'ina, wai saboda a saka. Me za a saka yawa Hauwa? Sunan nawa ne bai muku ba har yanzu kenan. Na ɗauka a baya da na tsawatar an daina, ashe ba ku daina ɗin ba. A yi haƙuri Addayo, insha Allahu za a daina. Ta ƙarasa tana mai nuna masu aiki gefen da za su ajiye wa Addayon kulolin abinci. Addayo ba ta sake ce mata komai ba, hannunta riƙe da carbi tana ja. Masu ɗauke da yatsunta da suka rine da jan ƙunshi. Cikin haka Hajiya Ikram abokiyar zaman Hajiya Jidda ta shigo cikin falon ita ma. Addayo, barka da zuwa, an zo ƙalau. Ina wanka kuka ƙaraso shi yasa ban zo da wuri ba. Ya jiki jiki da sanyin nan. Allah ya ba mu ikon wucewarsa lafiya. Alhamdulillah, amin amin. Hajiya Ikram ta juya suka gaisa da Hajiya Jidda, sannan kowace ta rakuɓe suka yi zaman kurame. Sai da Addayo ta mula ta sha iska tukun sannan ta nemi shiga ban ɗaki. Ta rage cikinta. Tukun sannan ta zauna ta fara cin abincin da ta sa Hajiya Ikram ta zuba mata. Tana ƙarasa ci ta miƙa wa Hajiya Jidda wayarta da ta ciro a ɗan tofi. Addayo, me za a yi? Kirawo min lambar Utai mai kifi. Za ki ga an rubuta masa sunan a kai. To Addayo. Kiran Utai mai kifi Hajiya Jidda ta yi sannan ta miƙa wa Addayo da hannu biyu cikin girmamawa. Salamu alaikum, Utai kana ji na? Lafiya ƙalau, yauwa don Allah da maraice 'yar ƙulle magana nake komawa gida. Ka ɗauke ta ka kai ta gidan ka ijiye a riƙa ba ta kifi na wazobiya. Zan aiko a ta'o min da ita idan an zo ɗaukar Na'ima. Yauwa, kashe kashe wayar. Tana ƙarasawa ta zara wayar daga kunnenta. Ruwan da ke cikin 'yar bowl da aka kawo mata da liquid soap ta wanke hannunta. Kana ta koma kan kujera ta zauna tana mai ci gaba da jan carbinta. Sannan a hankali ɗaya bayan ɗaya haka yaran gidan suka daddawo daga inda suka jajje. Kowannensu sai da ya zo ya kwashi gaisuwa wajen Addayo. Da dare kuma Hajiya Ikram ita ce ta kawo Addayo abinci. Suka ci gaba da zaman jigum-jigum. Sai da Addayo ta musu sai da safe ta shige masaukinta sannan suka yi wa juna sallama kowacce ta koma sashinta. Addayo ta jima hannunta a haɗe tana addu'o'in samun lafiyar ɗanta tilo ɗaya da ya haɗu da tsautsayi na hatsari a shekarun baya, wanda ke ƙasar Qatar rai na hannun Allah, domin ya shiga koma, sai fatan Allah ya ba shi lafiya kawai. Kaftin Muhammad Muhammad. Ardo ya miƙe wuf zai fice. Atuwa ta jawo rigarsa ta baya tana cika tana batsewa. Na ce ka kalaba kan nawa shine za ka fice? Ai babu inda za ka sai ka kitse min. Ardo takaici ya ishe shi. Ya shiga zama hannayen Atuwa daga riƙon da ta masa. Cika ni malama, cika ni na ce miki. A haye sabada. Mun san shafe-shafe mun san hoda. Ni za ka yi wa kananci? Billahi lazi baka isa ba, kai kuwa tamkar ka kitse shi ka gama. Hauka kike ni za ki cika ni ko sai na sa bugu? Saka bugun uban 'yan aure-aure, na ce bugar ni. Yadda kake a ƙarmashe a kuma bushe ko ina sai ƙashi. Har kai ne za ka dake ni? Kankace mai Atuwa da Ardo sun katame da kokawa. Atuwa saura kaɗan ta dake ta ta kuma kirɓo Ardo. Allah ya taimaka Dada ta shiga rabiyar faɗan. Da sauri Jimmamman da ke laba ita ma ta shiga ɗakin tana janye Ardo. Haba sweet darling, haba nawan, haba annurin raina, me ya faru? Zo mu je ɗaka mu ci gaba da buɗe sabon shafin soyayyarmu. Haka Jimmamman ta yi ta maimaitawa tana janye Ardo. Atuwa kuwa wani sabon takaici ne ya turnuƙe ta. Ta rarumo zanin Jimmamman da ke shirin fita da Ardo sai ga cikon da Jimmamman ta yi a ɗuwawu ya faɗo. Ɗan kwalaye ne har biyu na atamfa. Jimmamman ɗin ta yi cikon ɗuwawu da su. Kowane ɓarin ɗuwawu ɗaya ta sa ɗan kwali ɗaya. Atuwa me za ta yi ba dariya ba? Ta shiga ɓaɓɓaka dariya tana guɗa.
A hayye an dai ji kunya Arɗo. Ashe bana mai cikon ɗuwaiwai ka ɗauko mana. A hayye sabada Allah mai abin mamaki. Yau fa ake yin ta karuwa da wa'azi. Kan balastin kayya kai cikon ɗuwaiwai. Sun Dada ta fice saboda dariyar da ke son kubce mata. Arɗo kuwa kasa magana ya Jimmamman ta haɗa rai bayan ta duƙa ta ɗau ɗan kwalayenta. Ta kuma janyo Arɗo jikinta haɗe da masa raɗa a kunne suka fice waje. Atuwa kuwa dariya ta ci gaba da yi tana guɗa haɗe da jifan Jimmammar da Arɗo da magana. A haye an dai ji kunya Arɗo, ashe bana mai cikon ɗuwaiwai ka ɗauko mana. A haye sabada, Allah mai abin mamaki yau fa ake yin ta karuwa da wa'azi. Kan balastin kayya kai cikon ɗuwaiwai da ɗan kwalaye. Lalle bana kasuwar aure ta ƙare maka Arɗo, ka ɗebo jangwangwam. Haka Atuwa ta yi ta yada magana tana shewa da tafi. Zara! Haka Zara da wasu tsiraran ɗalibai suka ƙarasa yin rubutunsu. Malami na shiga suka ci gaba da ɗaukar darasi. A haka har aka tashi daga makarantarsu zuwa gida da ɗan tazara, amma a haka take zuwa da ƙafa ta dawo da ƙafa ba tare da ta damu ba. A bakin titi ta ga baffansu yana siyan dafaffen dankalin Hausa da ake sa ƙuli da mai. Tana ganin sanda ya shiga wata rumfa ya zauna yana ci babu ko tunanin ya zai yi da su, ko su ci ko kar su ci shi ba damuwarsa ba ce ba. Ta girgiza kai cikin ranta tana addu'ar Allah ya canza halin mahaifinsu ya sa ya dinga ganin mutunci da ƙimar su na matsayin yaransa. Da sallama a bakinta ta shiga gida inda ta tarar da Jimmamman riƙe da bokiti da alama ruwa take son a ɗebo mata. Allah ya shigo da Zara cikin sauri ta miƙa mata bokitin tare da karɓar jakar makarantar tana cewa, maza ki samo min ruwa na watsa wa jikina kafin baffan ku ya dawo. Zara ta bi Jimmamman da kallo cike da mamakinta. Rabon da ta ɗebo ruwa har ta manta, don Dada tuni ta hana ta, ta ce ƙannenta su dinga ɗebowa ita ta girma. Shi ne yanzu don rashin mutunci Jimmamman za ta kalle ta bayan tana gani daga makaranta take ko zama ba ta yi ba. Za ta wani ce ta je ta ɗebo mata ruwa don rashin mutunci. Dada da ke cikin ɗakin ta jin Zara na ba wa Jimmamman haƙuri ya sa ta fito ta ce, haba Jimmamman, ko ke kika ga muna sanya Zara ɗiban ruwa ai kya hana mu. Iye, akan wane dalilin zan hana Jammu? Ba ta iya ɗebowa ne ko kuwa me kike nufi? Jimmamman ta tambayi Dada cikin turo ɗan kwali gaban goshi tana wani keɓe baki da hanci. Saboda yanzu ta girma, mu ma baki ga ƙannenta muke sawa su ɗebo mana ba. Jimmamman ta bugi tsakiyar kanta da hannu alamar ta ji ƙaiƙayi. Tare da manna wa Zara bokitin tana kuma cewa, tunda ƙannen nata ba sa nan ita ba sai ta je ba, ko kuwa sai an nuna min ban haifa ba a gidan. Ni sai na je na ɗebo idan malam ya zo sai na ce ya dinga ɗebo min yaransa sun fi ƙarfina. Dada ta yi shiru jin za a yi mata sharri. Cikin sauri Atuwa da ke ɗaki ta yi shiru ta san ba za ta ba da amsa ba. Cikin dukan cinya ta ce da Jimmamman, kin daɗe baki sanar da Arɗo ba, yau daga ke har shi ba ku ishe ni ba wallahi. Da yake taƙamar gaya mashi kin ɗauka ya san da zaman Zara a gidan ne. Haifar ta kawai yayi amma bai san komai nata ba. Wannan girman da kika ga ta yi har kawo yanzu Jammu ce da Modibbo suke kula da haka. Shi wanda kike taƙamar gayawa bana tunanin ma ya san wata Zara a gidan nan bare har yayi iko da ita. Ta juya gurin Dada tana faɗin ke kuma kina ganin za a yi miki sharri sai ka ce mai ɗinkakken baki kin ki cewa komai. To wallahi kar ki bari a raina miki hankali, a to na gaya miki. Dan daga ni har yara na babu mai juya mu a gidan nan. Bare wata solobiyo mai cikon ɗuwaiwai. Atuwa na gama magana ta fusga bokitin hannun Zara tare da cilla shi ƙofar ɗakin Jimmamman. Tsananin mamaki ya hana Dada da Zara cewa komai ganin wai yau su Atuwa ke ƙarewa. Lalle idan kana raye baka daina ganin abubuwan al'ajabi ba. Matar da take tsananin takura musu ita da yaranta kamar su ba mutane ba ne. Shi ne yau Allah ya ba ta ikon ƙwatar musu ‘yanci ba tare da sun roƙa ba. Kin ga Atuwa kike ko Hafsatuwa? Na rantse da gemun Arɗo baki isa ki ce za ki hana ni morar yaran mijina ba. Yau da aka ce miki ban haifa a nan ba shikenan ba zan mori kowa ba. Ko kin ɗauka a banza Arɗon zai dinga jibga min nauyinsu a jiki. Banziya mai ƙwaiƙwai don gashi kamar an yi wa hammata gobara. Dada ta yi sauran kallon fuskar Zara tsoronta ɗaya kar Zara ta gane iya shegen da Jimmamman ke yi wa mahaifinsu. Sai kuma ta ga Zaran ta wuce ɗaki da alama dai bata fahimci zancen Jimmamman ba. Don Allah ku daina irin wannan maganganun a gaban yara. Ko babu komai Arɗo ubansu ne, kar su dinga yi masa wani kallon daban saɓanin na uba. He, yuriri na naye. Ahu, wai ke da kin ɗauka kamar Zara bata san meye aure ba? Ha ha ha, ragal.
To bari na gaya miki, yaran yanzu babu kalar abubuwan da ba su sani ba. Wannan zamanin ba irin naku ba ne ba Jamu. Ke dai kawai ki aurar da Zahra'u yanzu ki ga idan bata kawo miki jikalla ba. So masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi a inda muka tsaya.